Wasu daga ayyukan da Allah yake so ayi kenan.
Cikin da ayyuka da Allah tabaraka ta'ala ya fi so.
Allahu akbar.
Ka shigar da farin ciki cikin zuciyar mummuni. Kuma babu hanyar da zaka shigar da farin ciki cikin zuciyar mummuni sama da yana cikin ƙaƙanikayi, yana cikin wahala, ka zo ka tsame shi da ikon Allah, ka ɗora shi akan daɗi da walwala. Saboda haka kaga wannan kenan.
Na'am.
Sai kuma ya ce abin wanda yake bin wannan shine ka ciyar da shi abinci.
Allahu akbar.
Ciyar da abinci ibada ce babba da Allah yake so. Ibada ce wadda idan kuka ɓata da Allah,
Allahu akbar.
idan kuka ɓata da Allah, cikin hanyoyin sasantawa da Ubangiji akwai ciyar da abinci.
Na'am. Jama'a, ga sako ana ji, babban sako.
Eh, cikin hanyoyin daidaitawa da Allah lokacin da aka ɓata akwai ciyar da abinci.
Masha
Ko ba haka ba? Wa'insu wani laifin a ce ka ciyar da miskinai 10, wani laifin a ce ka ciyar da miskinai 60.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba? Ciyarwan aiki ne da Allah yake so.
Baka kyauta masa bai ce ga yadda za a yi ku daidaita.
Eh, cikin yadda za a yi ku daidaita ka ciyar da marasu shi. Sa'an nan kuma daga cikin ababen da ke kai mutum wuta, sabubban da suke sa mutum ya zama ɗan wuta, akwai rashin ciyarwan.
Na'am.
'Yan wuta, 'yan aljanna sun tambayi 'yan wuta, suka ce musu: ma salakakum fi saƙar?
Na'am. Allah.
Ku kuwa me ya kai ku wuta, kuka shiga cikin wutan saƙara?
Allahu akbar.
Suka ce: lam nakum minal musallin.
Ɗaya.
Mu fa ba ma sallah.
Na'am.
Kaga wanda baya sallah ya san inda zai je. Laifi na biyu, walam naku nut'imul miskin.
Dukiyarsu ba sa ciyar da miskini.
Ba ma ciyar da marasa shi.
Wannan sababi ne babba cikin sabon shiga wuta.
Shiga wuta.
Allahu akbar. Allah.